Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu live on Kibla FM, episode number 10 na wannan shiri mai suna Ramadan Today, tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka sai shi da lakani Dr. Tauhidi, zai zo ya engage al'ummar manzan Allah, ibamu episode na 10. Episode na 10. Wato, in ka miss episode na bayan a ɗaya, biyu har 10 nan, ka koma ka je ka saulara domin irin karatuttuka da wannan bawan Allah ya yi, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ubangiji Azza wa Jal shi kawai zai saka mishi da alkhairi. Za mu yi mishi sallama yanzu nan, muna mishi sallama na musulci, sallama zuwa ga Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi. Muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Doctor.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Doctor,
Da fatan ka wani lafiya an sha. Na san kuka ba ku sha ruwa ba, mu kan mun sha.
Alhamdulillah, muna nan lafiya, muna fata kai kuma kana lafiya.
A lafiya kalau, lafiya kalau.
Alhamdulillah, Doctor, yau episode na 10, number 10, cikin ikon Allah Azza wa Jal. Kamar yadda kuka sani, Doctor in ya zo kan wannan episode yana engage. Ina ce kamar yau, kamar Doctor an buɗe line kenan, in dai na fahimta.
Yes.
Masha Allah. An buɗe line. To gabanin doctor ya ba da dama a buɗe phone lines, doctor, muna son ka doki abin magana, ka deliver muna wasu remarks, sannan ka sauke a buɗe lines, wanda suke da tambayoyi su shigo da tambayoyin su, su mika maka, ai muna bayani. Bismillah, doctor.
Na Mr. Fuadu, kamar yadda faɗa, da fatan kana lafiya, to muna fata masu sauraro ma duk inda suke suna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. Yau dai kamar yadda aka sani, watan Ramadana yana 11 ga watan Ramadan ne. Wato mun kai azumi 11. Sauranmu 20 daidai ko 20 ba ɗaya. Allahu alam. Allah ya samu ga ƙarshen azumin lafiya.
Amin.
Kamar yadda jiya muka yi darasi akan abin da ya shafi sutura, sutura irin na maza da na mata, da kalan da ya halatta da wanda bai halatta ba. Jiya duk mun tattauna a kai. Muka ce to yau idan Allah ya kai mu yau 11 ga watan Ramadan, wanda yake daidai da 21 ga watan 3 shekara ta 2024 miladiya, insha Allah za mu ba da dama kuma sauraro su su shigo. Wadda kuma gobe in Allah ya kai mu akwai darasi da dami mai suna asbab iftiraqil muslimin, wato dalilan da yake sa ko ya saka musulmai suka rarraba. Za mu ga wani abubuwa ne, da kuma shin saɓani da aka samu wajen sahabbai aka samu rabuwa daidai yake da irin saɓanin da ya biyo baya har zuwa yau ɗin nan da muke rayuwa, ko akwai bambanci? To shi ne insha Allah zai zama darasinmu na gobe, wato dalilai, factors da suka kawo rarrabuwar musulmi a duniya. To za mu tattauna insha Allah, Allah ya kai mu gobe. Amma yau dai kamar yadda shi Mr. Fuadu ya gabatar, yau inda ya zama amsa tambayoyi ne kawai, ba darasi da mu yi ba. To wannan shine, ina fata Mr. Fuadu za ka buɗe online.
Masha Allah.
Wanda yake shirye zai tambaya sai ya mace bismillah insha Allah.
Mun gode maka Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakani Dr. Tauhidi. Za mu je straight away mu fara shigowa da calls. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Kira da ke kan line a yi magana. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Rabi'u Ɗanjuma daga nan Kwatano, Benin Republic.
Dan wani networking ka na baka matsala, to yi magana, me ka tambaya?
Wallahi ruwa ake nan kamar da bakin ƙwarya, Mustapha.
To ba laifi, Allah sa rahma ne. Muna ji.
Amin. Sai maka fata alheri, barka da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari.
Muna godiya.
Eh, Dokta, barka da wuni, an wuni lafiya, an sha ruwa lafiya?
A lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Na'am.
Allah taimaka. Allah rufa asiri. Ina da tambaya. Malam, kamar
Bismillah.
Yawwa, kamar irin me ake cewa, na ga kamar yawanci mutane in suka je Saudiya suka dawo, sai kamar sa kayan da suke irin wannan da ake na abin nan, na naɗa wannan, sai ga in sun zo gida ma suna irin wannan shigan. To, shi ya halaccin shi?
Wane irin shiga?
Irin kaman yadda suke naɗa kayan nan haka. Irin hiddo hannu guda waje, kamar ɗar maza ne da suke yi.
Wannan farin zanin nan kenan, malam, wanda ake. Na'am, ka gane?
Eh, kamar ya irin
Na ihrami kenan ko?
Eh, shi, shi.
Yawwa, tambaya ta farko kenan, ka san, bari in yi su gaba ɗaya, ko da ma na Mustapha ya ce ka aje a buge ka.
To, bismillah.
Ka san Mustapha, kana jin Hausa, grammar Hausa kake ji.
Na gode, na gode.
Allah saka alheri. Yawwa.
Amin.
Sannan malam, akwai wani babban malami da na ji yayi wani magana kuma game da hoto, kuma bayan gaskiya malam kayi bayanai sosai kwanan baya masu gamsuwa cewa da hoto, game da hoto ya ce wai banda na salula. To sai na ga gaskiya abin, bari in tambayi malam in ji abin nan. Kuma malamin sunna ne fa, kuma ana mishi kallon matsayin malami. Wallahi cewa banda na salula. Bayan ya kare bayani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai lokacin shi babu salula, amma yanzu tunda akwai salula ba da shi ake magana ba. Kuma wallahi babban malami ne, ba tare da kama suna ba. Wallahi malam.
Na'am. Ka gama?
Ka gama tambaya?
Yawwa, a tambaya. Sannan malam, na biyu ya ce wai kaman mutum yana da mata biyu, kaman kwanan ba shi ne matsala, amma wai dan ko kaman irin ka je abin nan wai wani abu ya faru, wannan ba komi. To na ce kuma ya haka, na ce bar da ne dai tambaya, ka san komi ilimi yana da abin nan. Kun gane?
Ban gane me kake, ban gane wannan bayani ba.
Ni ma ban gane ba gaskiya.
Yawwa, kaman kana da mata biyu, ran nan waccan ɗayan ba kwananta ba ne, sai ka je irin gidanta, sai wani abu ya faru, wai wannan ba komi ba ne, amma in ka je ka kwana a can shine kwanan ne problem.
Na ji.
Kuna fahimta?
Shikenan ce to.
Yawwa.
Da mun gode.
To ya isa haka.
Masha Allah.
Ya isa haka.
Bismillah, doctor.
To, sai magana ta farko da ya yi.
Batun zani.
Na Safat.
Na'am, doctor, batun zani. Yanda Na'am.
Batun zani. Eh?
Eh, in aka je haji, ka san wannan farin zanin da ihrami.
Wato ihrami yake magana, Ihrami, wannan farin kaya da ake sakawa.
Na'am.
Can ba mutum ya dawo daga hajji kuma in ya zo garin sai ya ci gaba da sakawa.
Na'am.
Har yana fitowa da hannunsa. Ina jin haka yake nufi ko?
Haka ne.
A to ihrami ai ana gama aikin hajji ai ya kare. Musamman ma aka ce mutum ya yi jifa, ya yi yanka, ko ya yi yanka, ya yi ɗawafi. Maganar sa ihrami ya kare tun zaman Mina ma. Zaman da zai yi ranar 11, 12, in ya kai 13 kuma duk ba zai sa wannan farin kayan ba, zai sa kayansa na gida ne. To ban san dalilin da kuma da ya dawo garin su yake sakawa ba. Idan ya sa don sha'awa ne to shikenan, amma maganar ibada ne, ba ibada ba ne. Tun lokacin da ya gama aikin hajji, sa wannan ihrami ya kare. Wannan shine. Sai tambayansa na biyu na maganan hoto, da ya ce ya ji wani malami ya ce na salula ko na waya shi baya ciki. To ban san me yake nufi na baya ciki ba. Idan mutum misali ya ɗauki hotonsa kawai ya saka akan waya, ko ya watsa a WhatsApp, ko ya watsa a Facebook ko Twitter, haka yake nufi? In haka ne In haka ne, a kowanne ya shiga. To ban san wanne yake nufi ba. Manzo Allah da ya yi magana hoto bai rarrabe wanda yake kan waya ko bai kan waya ba. Idan manzo Allah ya zanto general, to yana nan a general ɗinsa. Ba wani wanda zai keɓance sai in shi ya keɓance ko shari'a ta keɓance. Ba mai taksisi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi taksisin aya sai hadisi, taksisin wani hadisi sai hadisi, ba yadda ra'ayi ba kawai. Wannan kenan. Sai tambayansa na uku cewa mutum yana da matarsa tana wani gida, sai ya kai mata ziyara. Da ya kai ziyara kuma sai suka sadu. A wannan babu laifi, ai matarsa ce. Ya ɗauki kwana ne ya kai mata a can, ba ranar kwananta ba shine laifi. Amma dan ya kai mata ziyara wani abu ya faru, wannan ai ba laifi, matarsa ce, ba matsala a kai. Mr. Fadu, a ɗauko wani.
Masha Allah. Dakta, kafin mu doko wani kuma, a tambayan da nake da shi kan wato hoton dusi, menene magana da za ka yi muna, bayanin da ka yi muna kamar statue kenan, a ɗauki dusi ko clay a kafa siffan mutum. Wasu suka samu kuɗi ma suna bara yi shi bakin kofan gidansu, gashi yana saye kowa da ya mishi wannan, ya magana yake, doctor? Ya dace?
Wato dutse ne amma hoton mutum ne?
Eh, ya doki hoto a yi shi dai kamar statue, mutum ke saye, ga hoton shi amma da dutse da yi ko da clay, kasa ake shiryawa.
A wannan duk ya shiga ciki, duk ya shiga ciki.
Na'am.
Sura ne duka, bai dace ba. Duka sura ne.
Na'am. Masha Allah.
Awa, don yayi kama da gunki, ka san gunki dama bai motsi.
Gaskiya ne.
To haka hoto yake, bai motsi. Shine bambancin sama da bidiyo. Bidiyo ai yana motsi. Bayan yana motsi, in kai switch off na bidiyo ɗin ko na TV ɗin ko na wayan ne, ya riga ya tafi. To amma shi hoto da aka ɗauka aka saka shi, ko aka enlargement ɗinsa ko ma wane ne aka yi, to yana nan kaman gunki ne. Kaga kuma shi ne ake nufi. Haka nan wadda kuma aka zo aka yi shi da dutse ko da wani abu ko da laka, duk ya shiga cikin hoto. In mutum ya za a ce busa masa rai kuma ba zai iya ba, kuma ba da daina masa azaba ba. Allah ya sauwaka.
Amin.
Mu je next question.
Ya wani kira nan kan direct line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin wa alaikum salam. Mr. Fadu.
Na'am, danwa.
Ina kira ne daga Nigeria.
Kaɗan ɗaga muryanka, ka ce ɗaga muryanka. Murya ko daga wurinka ne, Mustapha Ado? Murya yau baya tashi sosai.
Bari riƙa mu daga maka murya.
Kaɗan ƙara bola ɗin.
Eh, riƙa mu, muna son ka hold on one second, danwa, ya so a ɗaga maka muryanka, ka san machines na nan. To, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Mr. Fuadu.
Na.
Yawwa, clear, clear.
Yawwa, yawwa, kana ji na ko?
Muna jin ka garau.
Sosai.
Dakta na jin ka, yi magana.
Yawwa, ina kira sunana Idrisa, ina kira ne daga Adamawa State, Nigeria.
To, Malam Idrisa.
To, Malam Idrisa, muna jin ka.
Da farko dai ina Malam addu'a, ina ma malam addu'a Allah ya kare shi da makiya da kuma duk wani sharri.
Muna jin ka. Amin.
Amin ya Rab.
Amin. Amin, Malam Idrisa.
Yawwa, da farko dai ni ina da tambaya ne akan batun kidney. Irin ya batun sai da kidney, sannan kuma da irin a ce mutum ya bayar kaman kyauta yake. Ina so a ɗan mini bayani a kai. Sai kuma magana na biyu, ina so ne in ce ɗan magana ɗaya zuwa biyu game da abun da ya faru da malam. Ina so in ƙara bashi haƙuri domin malam ka sani cewa wannan abu da ya same kan nan Allah ne yake so ya mai da kai instrument, domin saboda a da ko ni ban san ka ba. Amma dalilin wannan abun da ya faru ya sa na san ka, nake bibiyan ka, wadda har ya kai ga yau in aka ce ka yi wani lecture ko da ya yake sai na nemi shi na ji.
Allahu akbar.
Kuma ta dalilin haka mutane da yawa ni ma na ba su abubuwa da yawa game da kai. Da akwai wa'inda na
To, alhamdulillah.
Akwai wanda na sani musamman kamar lokacin batun iyaka na abudu wa iyaka na sayin ɗin nan. Wallahi da yake kasan mutane wasu sun je sun gurɓata maganganu da yawa a kai.
So da yake dai na zo na fahimtar da su, sun fahimci ka, sun fahimci abubuwa.
Wallahi ka tuna min wani.
Ta Dalilin
Na'am, doctor.
Ta dalilin haka wallahi duk sun Sun dawo masoyanka.
Bawan Allah nan, Malam Idrisa.
Doctor.
Malam Idrisa.
Eh, ina ji.
Wallahi ka tuna min wani mutumi jiya ya bugo waya yake ce, "Malam Idris, ka gode ma Allah."
Tabbas.
Ya ce wani abu ya same ka wanda bai samu wani malami a Najeriya ba a wannan zamani. Mai yiwa Allah yana so ya ɗaukaka kai fito da kai. Shi ya ce shi ne har ka samu kai hijira. Saboda kawai ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Har aka yi maka ƙaryan ƙazafin ciwon ka zagi manzon Allah. Har aka je aka tsare ka sau ɗaya, sau biyu. Ya ce to shi a tunaninsa yana mun albishir, insha Allahu wani abin da ya zama ɗaukaka gare ni da Allah ya fito da ni cikin malaman Najeriya a wannan lokaci, ba wanda aka yi masa irin wannan, a ce a raba shi da matansa, a raba shi da iyalansa akan addini sai kai. To kaga maganan ga da ka faɗa yanzu ya yi daidai da abin da wancan bawan Allah ya faɗa, kuma wani babban mutum ne, ma'aikaci ne na gwamnati. Allah yake mun wannan albishir, na ce to Allah ya sa haka, Allah ya sa haka. To kaga maganan ku kenan, kun ga ya zama muttafaqun alaihi kenan.
Gaskiya ne.
Kun daidaita da kai da shi. Kun zama muttafaqun alaihi kenan, kun zama Buhari da Muslim.
Allahu akbar.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya sa haka. Akwai mutane da yawa gaskiya sun fahimci da'awa din sakamakon waɗannan abubuwa da suka gudana suka faru. Kuma dama kamar yadda aka sani, komi yana da sababi, komi yana da dalili. Wani lokacin shiriyar mutum ya ka samu akwai wani dalilin da ya sa shiriyarsa, wani ɓatan mutum ya ka samu akwai dalili. Komi yana dalili, haka Allah ya ce ya sanya komai bisa dalili. To Allah ya saka da alheri. Sai tambayanka da kai, Mr. Fado.
Na'am, doctor.
Ya yi tambaya ko?
Eh, ya yi tambaya wannan mutanen da suke sayar da kidney, mai shi na da ciwon kidney.
Eh, ko wani part na jikinsu, ko wani part na jikinsu.
su ba da shi kyauta. Na'am.
Eh, to za su iya bayarwa kyauta, amma wajen sayarwa malamai sun yi fatawan cewa bai halatta ba, tunda part na jikin mutum ba mallakansa ba ne, ba belonging ɗinsa ba ne, na Allah ne. Zuciyar mutum, hantan mutum ne, duk ba mallakansa ba ne, na Allah ne. Saboda haka nan mutum ba zai sayar ba, sai dai zai iya ba da kyauta. Kamar jini ne, ba a sayarwa, sai dai ka ba da kyauta.
Kyauta.
Saboda hakan nan bai dace mutum ya sai da part ɗin jikinsa ba, musamman wa musulmi. Sai dai ka yi donation, ka taimaka masa a matsayin ɗan uwanka musulmi a ceci ransa, amma ba wai a sayar ba.
Donation.
Idan aka koma ana kasuwanci da jikin mutum kuma, ai abin da dai kai irin wani matsayi, dai kai wani matsayi kuma.
Aiki ya zo.
Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka.
Dakta, cikin ƙasar mu a America, wato takardar tuƙi da ake baka, wannan driver's license ka, bayan takardar nan akwai wani boxing da za a tambaye ka ka sa hannu. To in ka sa hannu cikin wannan boxing, in ka samu hasarin mota she ka mutu, to gawanka ka ba hukuma dama a ciccire part ɗin nan a ba mutanen da ke ciwo a wato hospitals, in anta ne a cire, in kidney ne a cire, hannu ne, ka ba da dama. Irin wannan abu ya dace mutum ya sa hannu ya yarda da irin wannan tsari?
To, ka san akwai hadisin da manzo Allah ya ce cire gaban mutum bayan ya mutu daidai yake da cire gaban mai rai. To amma wannan kaga cirewa ne wadda shike wadda mutane za su yi amfani da shi. To in dai ba sayarwa ba ne, kawai yayi ne don a taimaka ma al'umma, wannan ba za a ce haramun ba ne. Don shi nasa ya ƙare, to yana so ya saving ɗin lives ɗin waɗansu. To kaga wannan kuma abu ne mai kyau a musulunci. Ba za a ɗauko wancan hadisi na cire gaba ɗin ba. Wancan cire gaba ɗin Yana nufin kamar a yi da gangan ko da wani dalili hakan nan wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, a yi tsafi da shi. To wannan musulunci bai yarda da shi ba. Amma in dai donation ne, tunda ma yana da rai ma ya halatta ya bayar, to ai bayan bai da rai shi fi cancanta ma. In dai mutum yana da rai zai iya ɗaukan kidney ɗansa guda ɗaya ya bayar fi sabilillahi, shi kuma ya rayu da ɗaya. To ai min babi aula in ya mutu ma in ya bayar a ce ya yi sadaka, ya yi kyauta. Wannan shine nake ganin fatawai da waɗannan malamai na zamani wadda daga suke bayarwa. Allahu a'lam. Na'am.
Amin. Mun gode.
Na ji kamar wannan daga Abuja.
Eh, wani ya shigo yanzu nan. A malam, kaga wannan kyautan kidney da sauransu da aka ce yana da kyau mutum ya yi. Musulman mu su ke baya cikin kyautata ma junansu. In zo wurin wannan kagan me shi ma umman shi take buƙata, baba ke buƙata, ba su kyautatawa. Ka gani, amma wasu na nan yana duban kanin shi ya taimakan shi.
Amma bai dace ba, ai musulunci shi yake da tausayi da jin kai da mutum ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa, ai hadisi ne.
Ka gani ko?
To gaskiya kan musulmi na wannan zamani akwai matsala. Ba su cika so ma yan uwansu abin da suke so ma kansu ba, ba su cika kyautatawa ba. Wanda kuma ai kowa dai so yanzu a ce idan a ce ya shiga irin wani yanayi shi ma samu mai taimakonsa. Misali ɓangare na jiki ko jini, mutum zai so ai in baya da lafiya a bashi donation na jini. To tun da dai so, to ai kaga shi ma yana da kyau ya bema wani, yana da kyau. To kamar yadda ka faɗa, musulmai mu na wannan zamani akwai matsala, Allah sauwaka.
Akwai wata baiwar Allah daga Ghana, malam, da aka taba kanuwanta ke da ciwon kidney, sai aka zauna da ita aka ce to don Allah ana neman kidney, wai naki da nata ya daidai, za a cire ɗaya naki a ba kanwanki. Wai ba matsala a yi. Malam, an ja yi arrangement, an dawo, an kawo doctor's appointment da yi ta kwanta, shikenan ta kwanta, wai ta kuma ba ta da lafiya, malaria na damunta, inda ba ta yi ba kenan. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi har kanuwanta ta mutu. Kanuwan na mutuwa shi ga ta samu lafiya, shi ta samu lafiya. Ka gani abin da ya gaskiya.
Amma kuma is it true? Is it true din rashin lafiyar na gaske ne? Ba ko ba ta so ta bayar ba ne?
Wallahi ana
Me yiwa an sa mata tsoro ko ta tsorata?
Ana kwankwanto domin a lafiyan ta garau, shaida appointment zuwa hospital ya kai. Shikenan da ce ta bata lafiya ba za ta yarda ja yi ba daga baya.
To wallahi Mr. Fado.
Na'am.
Akwai wani wadda dan iya ce ko siriki na ne ma, siriki na ne, ka san siriki ko wanda ya baka diya.
Haka ne.
Akwai ɗansa da bai da lafiya ya samu kidney problems. Kidney ɗinsa duka biyu sun lalace.
Subhanallah.
To akwai ƙaninsa, aka je aka auna shi, sai aka samu cewa a ƙodar tasa, wato kidney nasa za su yi daidai da wannan yayan nasa.
ya match
Idan ya yi match, idan ya bashi ɗaya zai iya rayuwa, dukan za su iya rayuwa. Wallahi aka je ya yadda kuma aka yanke aka dasa ma ɗayan, wallahi duk suna rayuwa, har ma sun yi aure yanzu, duka suna rayuwa normal. Kaga wannan yayi zumunta.
Gaskiya ne.
Yayi zumunta.
Da yake Allah.
Ya yi abin da ya kamata yi, wallahi yayi gaba. To yanzu inda wani ne sai ya ce fara cewa to ainihin yanzu an cire na an ƙwaya ɗaya ne, to in ɗayan ya samu problem fa ya dan yi rayu.
Da biyun duka Allah ya doke ka.
Ka gani? Wanda mutum zai iya rayuwa da koda guda ɗaya.
Da haka ne.
Eh, zai iya rayuwa wallahi.
Wani kuma na nan bai da ko ɗaya, Allah kiyaye shi rayu. Wani kuma na nan yana da biyu, bai kai shi ko ina. Bai kai shi ko ina.
Haka ne. Eh, ga guda biyun kuma duk sun zo sun lalace ma a lokaci guda, amma ɗayan bai lalace ba. So da al'amura dai suna hannun Allah.
Allah. Allah.
Eh, mai tambaya ɗin nan kamar na ji.
Ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Yusuf daga Abuja, Najeriya.
To Malam Usman, welcome to
To Malam Usman.
Dokta, ina addu'a Allah ya kawo mafita a cikin halin da kake ciki ya
Amin ya Rab.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Mr. Fuad, kai kuma ina addu'an Allah ya sa ka zama ahalin sunna tsantsa banda me.
Dan wa wanga addu'an kan ga da last week Malam ya ce in ce amin, na ce amin.
In ba domin malam ya canci amin ranan ba, da ni da kai ba mu gama lafiya ba. Amma yanzu ka zo kuma da wannan addu'an da Allah Eh, kana maimaitawa.
Yana maimaitawa. Yana sake Maimaitawa.
Na yi maka sassauci ranar na zo da malam, domin addu'an nan gaskiya abin da yasa nake da matsala da shi, danwa, ni ban da ja da sunnan manzon Allah. Amma yadda kake yin shi nan wani ban jin daɗin wannan abin.
Sallallahu gaskiya ne. Kai
Ka gane ko? Sai dai ka ce kamar Allah ya kara fahimtar da ni da kai sunnan manzon Allah.
Yawa, ko Allah ya kara maka shiriya, Allah ya kara mana shiriya.
Amma yadda kake aje shi na dan wani malam.
Amma ka zamo ahlus sunna, wato kaman kai da kenan ba ahlus sunna ba.
Usman, kai haƙuri. Kaman da ana cikin mutane Aha.
Gaskiya ne. A na good understanding, gaskiya ne.
Na karɓi gyara.
Gaskiya ne.
Masha Allah, masha Allah.
Na karɓi gyara, Mr. Fuad.
Allah saka.
Yawa.
Na karɓi gyara.
Bismillah, ci gaba.
Allah ya tabbatar da mu akan sunna mafi inganci.
Ci gaba. Amin.
Masha Allah, danwa.
Amin, amin, amin.
Malam Osman, Allah saka da alkhairi.
Yawa, Allah ya tabbatar da mu. Na'am.
Na gode.
To, Dokta, tambaya ta tana da alaƙa da ajiye kare.
Na'am.
Ina wurin aikinmu gaskiya ba gida ba ne. To amma wurin mun ɗan ajiye kare haka, to sai aka wayi gari sai wani yake son ya farauce karen ya kai shi gidansa. To a ƙarshe dai sai muka yanke shawara cewa za mu ba da shi ga wani wanda ya fi kusa da mu ɗin, don ya zama shi yana karen yana yi mishi gadi, a mu ma kuma da daddare yana yi mana namu. To kawai sai aka samu rashin sa'a, sai ya ɗauki karen, da ya ɗauki karen sai ya je ya sayar, kuma musulmi ne. To ni sai raina ya ɓaci gaskiya. Abin da ya sayar sai na yanke shawaran to sai ya ninka wannan kuɗin ya biya. Amma ni in na karɓa gaskiya ban tsara zan ci kuɗin ba dai, ina tunanin na kai shi gidan marayu. To ba a kai ga yin hakan ba, shi ne nake son na nemi fatawa. Shin a wane gaɓa ne ma ya halasta mutum ya ajiye kare? Sannan yaya wannan yanayi da na samu kaina a cikin, menene zai zama mafita mafi inganci gare ni?
To, kare dai wanda shari'a ta ce ajiye shi ne kare na gadi ko na farauta. Karen farauta ya halatta ajiye, karen gadi ya halatta ajiye shi. Amma gadi ba cikin gidan mutum ba. Don akwai hadisi da ya inganta, manzo Allah ya ce innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun aw sura. Shin mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da aka ajiye kare. Gida sai dai a riga karanta ayatul kursi da sauran addu'o'i a ciki, amma ba a ajiye kare ba. Amma idan a ƙofar gida ne aka yi masa ɗakinsa ko zaurensa, in a ƙofar gida ne don gadi, wannan ba za a ce akwai laifi ba. Ko a gona, ko a ma'aikata, ko cikin dabbobi, karen gadi da ya halatta, ko na farauta wanda mutum zai riƙa ɗauka na tafiya farauta, wannan ya halatta. Saboda hakan nan shi wancan da ya ce zai ɗauka ya kai gidansa, ai bai halatta ya kai gidansa kare ba, tunda an hana ajiye kare a gida, an hana. Hadisi ne ingantacce. Akwai hadisin ma da manzo Allah ce duk wanda ya ajiye kare a gidansa, kowace rana yana rage ladansa ƙiraɗi guda. Ƙiraɗi guda kuma shine kamar dutsen Uhudu. To ga aikin da mutum zai har ya samu nauyin dutsen Uhudu kowace rana, ai ka san abu ba ƙaramin abu ba ne.
Aiki wahala.
To ka gani, don haka da wahala, da wahala. To kaga bai kamata mutum ya ajiye kare ba. Amma kamar a ma'aikata, kamar a garage, wannan za a iya ajiye shi saboda gadi, amma ba a gida ba. Wannan shine a taƙaice. Na'am.
Danwa gaskiya ka fi da kare na wai size dutsen Uhudu fa.
To, Afuwan, ƙarin bayanin dokta shine already shi da muka bashi karen sai ya je ya sayar.
Cire kare.
To ni sayarwan sai ya ɓata min rai. Sai na yanke shawaran cewa dole sai ya dawo da kuɗin da ya je ya sai da karen. To ni ina son na karɓa kuɗin ne daga hannun shi na kai gidan marayu. Shin hakan ya yi koko akwai gyara da ya kamata a yi?
Daidai ne kam. A Yayi tunda dama shi ai bai halatta ya sayar ba, tunda ba nasa ba ne. Bai halatta ya sayar ba. Kaga ya sai da abin da ba nasa, idan an ce ya biya kuɗin, an ƙara kuɗin ma bisa yadda ya sayar don a masa punishment. Wannan duk daidai ne. Kuma musamman da za ka yi amfanin kuɗin ta wajahi da ya dace shine gidan marayu. Wannan daidai ne, in kai haka kai daidai. Na'am.
Mun gode maka.
To masha Allah, jazakumullahu khairan.
Dan wa, Allah fahimtar da kai sunna, dan wa, Allah fahimtar da kai sunna.
Allahumma amin.
Ka rama ba, kai ma ka rama ba, ka rama. Wato baka barin bashi, baka barin bashi.
Ka rama mishi.
Safat, baka barin bashi.
Dakta, akwai wani maganan da nake yawan ji. Wai karuka in suna cikin gidajen musulmai, wai suna firgitar da mala'iku. Mala'iku ce, maganan gaskiya ne, mala'ika na tsoron kare?
A ban taɓa jin wannan ba. A'a. An dai ce ba sa shiga gidan da yake da kare su mala'iku rahama.
Na'am.
Amma ce suna firgitar da mala'iku, firgitarwa kamar wani iri? A ce mala'ika yana tsoron kare?
Abi mamaki.
A sai dai a ce mala'ika baya son kare. Kamar yadda mala'iku ba sa son warin tafannuwa ko duk wani abu mai wari a masallaci. Yasa ba manzo Allah ya ce wanda ya ci tafannuwa kar ya zo masallaci, saboda mala'iku ba sa so kuma masu sallah ba sa so. Amma ba cewa yana tsoratar da su ba, sai da ce ba sa so. A yanzu akwai abin da da ka kasance ba ka son sa amma ba tsoro yake baka ba.
Na'am.
Yanzu akwai nau'in abinci wanda ka samu baka son sa amma ba da ce kana tsoron sa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai dai kawai gyara lafazi.
Na'am, masha
So daban, kiyayya daban. Yawwa.
Mun gode, mun gode. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim daga ƙasar Ghana.
To, dakta na jin kai, magana.
To Malam Ibrahim, muna jin ka, muna jin ka Malam Ibrahim. Daga ƙasar Ghana.
Dakta ya kuɗi, ina da tambaya uku.
Bismillah Malam Ibrahim. Bismillah Malam Ibrahim.
In ba domin dakta ya ce bismillah ba, na son ce kamar da shi biyu. Amma ya ce wa bismillah, yasa go ahead. Yi magana.
Ci gaba Malam Ibrahim.
Ya kuɗi dokta, na farko shine ya halatta malami za su ja sallah sai su kunna kamera gabansu sai kowa yana kallo, shine?
Wallahi Malam Ibrahim, ni ma wannan matsala kana ji ko na daɗe ina tunaninta. Me amfani na sa kyamara ana yaɗawa duniya ana sallah? Kaga dai bai halatta kai koyi da sallah, kai koyi da TV ba ko a waya ba. Misali liman yana masallaci, kai kana gidanka, ko da a garin ne ma a ce kana koyi da shi, balle kana wata ƙasa. To ban san me hikiman ne ma a sa kyamara ba. Gaskiya da ne mai hikiman ban sani ba. Ba hali dai mutum ce zai koyi da su ya zama mamu shi ma yana sallah tare da su, ba zai yiwu ba. To me amfanin saka kyamara ɗin? Ni ma dai gaskiya kada dai fa riya ya shiga show. Kaga in riya ya shiga kuma fa yana bata aiki. Don ikhlasi shine sharaɗin karɓan kowace ibada. Al-ikhlas wal mutaba'a, wato al-ittiba. Na farko kowane aiki kafin a karɓa sai an samu sharuɗa guda biyu. Na ɗaya al-ittiba, ya zanto wannan abun da mutum yake yi yana koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai manzon Allah ya zo da shi, ba bid'a ba ne, ba sabon abu ne, manzon Allah ya zo da shi. To bayan ya kasance manzon Allah ya zo da shi, dole a samu kuma in za ka yi, ka yi don Allah, ba don wani abu, ba don show ba, ba eye service ba, ba wani abu ba. To ka gani har yanzu ina tunani me hikima na in ana sallah a sa kyamara ana ɗaukar mutum ana yaɗawa. Yau da wa'azi ake yi ko karantarwa, to wannan ai dama ana so a karantar da mutane ne. An yaɗa ne saboda mutane su ji darasin ko su ji karantarwan da ake ko tafsiri ko fiqh ko wani abu dai ko fatawa din. To amma wannan me manufansa? Me manufan? Ni gaskiya sai a tambayi masu yi, ya tambaye su. Je ka tambayan ka ta bi Malam Ibrahim, je ka ya tambaye su me manufa.
Na gode. Na biyu shine ya halatta a yi filafilai na tarihin manzo Allah ko kowane annabawan da suka wuce a cikin
Wallahi Bin Baz, Allah ya ji kansa, kana ji ko? Bin Baz suna cikin wanda suke ce bai halatta ba wannan. Kana ji? Shugaban malaman Saudiya wanda Allah masa rasuwa, Abdulaziz bin Baz ya ce, Abdullahi bin Baz ya ce bai halatta ba. Dalilin sa ya ce ƙarya yana shiga. Na farko idan aka nuno wani aka ce manzo Allah ne, kaga ƙarya ne, ba shi ba ne.
Sa'annan na biyu kuma irin wannan fim ɗin bai kuɓuta da wasu abubuwa da suka saba ma shari'ar musulunci. Na farko irin kamar rantsuwa a ƙarya. Eh? Rantsuwa a ƙarya. Ko kuma a samu mata waɗanda sun yi shiga a cikin wannan fim ɗin wadda shigansu ba wai full dress ne na musulunci ba. Ta yi a ga wuyanta ko ƙirjinta ko gashinta da sauran abubuwa da wadda bai halatta a gani a jikin mace ba, to za a iya samu a cikin wannan ɗin. Sannan kuma za a iya haɗuwan ikhtilati, a iya samu haɗuwan mata da maza a cikin fim ɗin, ko wani ya je keɓanta da wadda ba tasa ba, muharramansa ba a wannan fim ɗin. A sakamako da ya faɗi abubuwa da yawa wadda iya samu a cikin suka saba musulunci, a sakamakon haka yake cewa bai halatta ba. Sannan kuma da suka yi playing ɗin role a ciki, da aka samu ai duk ƙarya ne, ba su ɗin ba ne, ba ainihin su ba ne. Musulunci kuma bai yarda da irin wannan ƙarya ba. A taƙaice dai suna ba da fatawar cewa bai halatta ba gaskiya. Amma za ka ga ana ta yi fim ɗin Annabi Yusuf, Annabi Musa, Annabi Muhammad, aka gani ana ta yi dai. Amma malamai kan da yawa suna cewa bai halatta ba, saboda ƙarairayin da za a samu a ciki.
Kuma malam, Malam, so da yawa ma wanda suke acting wannan fina-finan kuma ba musulmai ba ne.
ci gaba. Ba musulmi ba ne. That's right, da yawa. Da yawa wanda suke acting
Gaskiya ne.
Ba ka samu ba musulmi ba ne. Hatta actress ɗin ma, mata ma ka samu ba musulmi ba ne. To kaga wanda ba musulmi bai shigan sahabi ko kuma ya je shigan annabi, ai akwai matsala. Kamar yanzu misali wanda suka yi na Annabi Yusuf, yawancin su ba musulmi ba ne. Wanda suka yi na Yusuf ɗin nan.
Na Annabi Muhammad shi ma the same thing, wanda ya yi ya act Hamza ba musulmi ba ne.
Eh, duka to kaga
Queen ba, dukkan su 90% ba musulmai ba ne.
To ka gani, to ka gani. Ya dai wanda ba musulmi acting according to ko on behalf of na ina jin ka, Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, ina jin ka. Go ahead.
Irin abun da suka yi yanzu haka nan ne 'yan Christian suka yi. Har ma yanzu wanda ya play role Jesus Christ ɗin nan, akwai wajen su cikin Kristawa ma ba su san kamar ba shi ne Jesus Christ ɗin nan ba. Da yawa ma sun san kamar shi ne Jesus Christ ɗin nan. Saboda shi ina ganin da akwai illa ciki gaskiya, akwai illa.
Akwai illa kai. Ai ba illa ba, ba ilal, illoli, ilal, akwai illoli kai, akwai illoli. Ai babban illa ma shine ƙarya. Ƙarya, akwai ƙarya a ciki. Akwai ƙarya. To musulunci kuma baya support, musulunci baya supporting ɗin ƙarya.
Gaskiya ne.
Musulunci baya supporting ɗin ƙarya. Islam is a reality. Gaskiya da gaskiya ne, ba yarda da ƙarya.
It's a fiction.
Na Malam Ibrahim.
To, Dokta, ya kuɗi, akwai wani da ya yi min wani tambayan da na ce, okay, ni dai na tambayi wanda ya sani. Ba musulmi Amma yake ce min kama mun ce kaman aljanni akwai musulmi a cikinsu, akwai wanda su kuma ba musulmi ba.
To Allah ya sa da sani.
Sai ke tambaye ni kama musulmin da yake cikinsu ɗin nan, su ma suna da malamai kamar mu, kamar kan da muka da wani. Su kuma suna da abun ga, suna gina masallacinsu kamar kan da muka gina namu, ko ya suke yi ibadansu? Wanda muka ce kamar su ma akwai musulmi cikinsu. Suna gina masallaci kamar mu ko a wajenmu suke zuwa su yi ibada?
To, Malam Ibrahim, na farko kasancewan cikinsu akwai malamai ko musulmai, wannan Qur'ani ne ya tabbatar. Wa minna salihuna wa minna duna zalika, kunna tara'ika qidada. Suka ce a cikin mu akwai salihai, akwai wanda ba salihai ba. Kuma wa minnal muslimuna wa minnal qasituna. Suka ce a cikin su akwai musulmai, akwai kafirai. Wannan tabbas haka ne. Aljanai akwai musulmai, akwai kafirai. Akwai salihai, akwai fasikai a cikin musulmin sun ma. Akwai na kirki, akwai da ba na kirki ba. Akwai kungiyoyi da yawa. Za ka iya samun ɗan ɗariƙa, ɗan izala, ɗan fitiyanu, ɗan tabligi, ɗan ikhwani, duk ana samun kungiyoyi. Za ka iya samun kirista duka da bayahude, duk ana samun wannan. Kunna tara'ika qidada, suka ce su kungiyoyi ne daban-daban. To wannan babu ja. To maganar suna gina masallaci, wannan kuma ban sani ba. Yawwa, wannan kuma ban sani ba. Yawwa, sai dai mu ƙara bincike. Ban sani ba. Yawwa.
Okay, Doctor, ina godiya.
Malam, Dan wanga, inda yana so ya tabbatar suna gine-gine ne, ta ƙasar su, shi zai ba mu labari. Shi ne.
Ina ne?
Ina ne ƙasar su yake? Oho. To gaji ma da ba ka je ƙasar su ka gano mana.
Ka zo ka bamu labari.
Ka je ƙasar su ka gano mana.
Mun gode maka da kira da wannan Ghana. Salamu alaikum. Masha Allah.
Mun gode ma da Ibrahim, mun gode ma da Ibrahim.
Tambayoyi. Dakta, ka san
Tambayoyinsa suna da ma'ana gaskiya, very intelligent.
Kuma kaga addinin musulunci, wato Ubangiji ya kiyaye addini. Kaga yana maka tambayan wani abu da yake wato wasu na kallon kamar wani halitta ne, amma Alkurani she mai halittan ya yi zance ce su kuma ga amsa. Ka gani?
Yes.
Don ya ce wa kowane halitta ya halice su ne domin su mishi bauta.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Kai, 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 kai.
Gaskiya ne.
Ai muna shan karatu.
Gaskiya ne, Musulunci ai.
Eh, musulunci dai gaskiya mun gode wa Allah da ya yi mu musulmai.
Alhamdulillah da ya yi mu musulmai. Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Ah, mun gode mishi. Mun gode mishi. Salamu alaikum.
Masu ya muka yi ba. Na'am.
Wa ke kira? To, ga wani daban nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, fata alkhairi dan wa.
Barakallahu fik Malam Fadu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya sunanka dan wa, daga ina ne?
Alaikum salam.
Mana Musbahu daga nan Makkatul Mukarrama.
Makka, masha Allah.
Yawwa, ni ma dai na ji kamar muryar Misbahu. Na ce wannan anya ba Misbahu daga Makka ba.
Ya gani ko?
Daga jin murya ce wannan kamar Malam Misbahu.
Shine kuwa.
Malam Misbahu, ya Makka?
Wallahi Makka lafiya kalau, malam.
Kun zama ahli Makka kenan, ahli Makkata.
Gaskiya mun zama ahalin Makka. Ya azumi?
Wallahi mun gode ma Allah, gashi har mun kai 11, azumi yana tafiya. Mun kai 11.
Mun kai 11, mun shiga 10 ta tsakiya. Eh wallahi.
Eh, Allah.
Malam, ina da tambaya tana jin ko bata wuce guda ɗaya insha Allah.
To, bismillah. Bismillah.
Aiwa, idan mutum ya yi balaguro kamar daga nan mutum ya tafi Jidda ko ya tafi Madina ko Taif ko wani abu makamancin haka, to kuma sai da aka je za a shiga sallah, sai kuma ya tuna shi yana so ya yi ƙasar, kuma ga bai ɗauri niyyar ƙasar ba, kyaf zai yi. Zai iya yin ƙasar a wannan lokacin da ya yi mutum zai yi sallah?
Malamin sawa, ai ƙasar ita ba niyyanta.
Na'am.
Automatically inda mutum ya yi tafiya kawai zai yi kasaru. Ita ba sai an ɗaura niyyanta ba, ba a ɗaura niyya. Kawai in dai ka yi tafiya magana ta ƙare, sunna ne ka yi kasaru. Ba a ɗaura niyya.
Alhamdulillah, na'am. Na'am.
Yawa, kawai da inda ka je kawai sai ka yi kasarunka in dai tafiya ne.
Masha Allah, barakallahu fik.
Yawa, to ai ma ta mu da addu'a, mun gode Malam Misbahu, mun gode, mun gode. Allah ya biya ka da aljanna.
Mun gode.
To a ƙara yi, Allah ya saka, Allah ya biya, mun gode. Yawa.
Wanda ke kan layi Salamu alaikum.
To, Mr. Fuad.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Eh, dan wa iya haƙuri daga murya fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Mr. Fuad.
Na'am. Dan wa, ya sunanka?
Barka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Sunana Abdulaziz.
Daga ina?
Sunana Abdulaziz daga Yawuri, Kebbi State of Nigeria.
To, bismillah dan wa daga Kebbi.
To Malam Abdulaziz da sunan baba.
Mr. Fuad, barkan ku da ƙoƙari. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Yawa, mun gode.
Amin.
Amin.
Allah Ubangiji kuma ya ƙara jagora ya sanya albarka cikin wannan shirin da ake gabatarwa
Amin.
Amin.
da yaushe.
Amin.
Muna addu'a kuma Allah Ubangiji ya saka ma dakta da alkhairi.
Amin ya rabu.
Da dakta ke yi dare da rana wurin ganin an karantar da al'umma da tarbiyyantar da su da ƙoƙarin ganin cewa sun samu hidaya irshadiyya.
Amin ya Allah.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a mizani.
Amin ya Allah.
Ubangiji ya ƙara ikhlasi.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara ikhlasi.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin, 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 amin.
Dakta, kafin in je kai tsaye ga tambaya na, akwai jiya cikin bayanin da dakta ya gabatar na ɗan uwa daga Ghana da ya yi magana akan abin da ya shafi nisabin zakka, wanda ya yi ta ƙoƙarin a yi converting ɗin kuɗin to cedi, nawa ne zai kama nisabin zakka, wanda dakta yana ga ya yi bayani akan abin da ya shafi nisabin zakka na naira. Wani a jiya dakta ya kawo magana akan ina ga 800,000 da wani abu.
Eh, da wani abu ya nace na dan manta abin da yake kai.
Wanda na ga Eh, akwai update da na gani yau na Na sarkin musulmi wanda suke fitarwa kowane
Yawa, ni ma na so in bi, ni ma na so in bi, ban bi ba. Yawa, ka bi mana ko me suka ce, nawa suka ce?
Lallai dakta, wurin wajen miliyan 9 da wani abu ya kama. Da yake Suna bugawa.
Oh, ya kai har miliyan 9? Eh, to ai ba abun mamaki ba ne, saboda yanzu ka ga naira koyaushe darajanta yana faɗuwa, tana zama valueless. Gaskiya ne, gaskiya ne. A to yayi daidai, in ya kai miliyan 9 ba abun mamaki ba ne. Yes, zai iya wa.
Lallai hada dubu yan ɗaruruwa sama, dakta.
To it's okay, it's okay. To ai mun gode da wannan.
Lallai gaskiya.
Ya yi kyau wannan binciken da kai mana, ya yi kyau, very good, ya yi kyau, Allah ya saka. Yawa, to ci gaba, yawa.
Sannan abu na gaba, dakta, shine musamman irin yadda al'umma take ciki yanzu, dakta, musamman akan abun da ya shafi harkan social network, ga irin yadda ƙarairayi da social network, ina magana akan social network.
Harkan me?
Social media kenan ko? Social media kenan.
Social media, yawa, eh, social media na yanar gizo, dakta, musamman irin abubuwa da suka yi yawa na ƙarya, musamman wani sabon ƙadiyya da ya ɗan faru na wani abu da ke trending yanzu, dakta. Menene halacci na misali mutum ko da ƙila iyalinka ne, na kana karatu, kana gabatar da karatu, mun sani normally tafsiri da kuke gabatarwa, dakta, da ku da alaramma ne, kuma ga maza ake gabatar ma karatu. So sai wani abu sabo ya zo wanda malamai sun ta tsokaci a kai, wasu kai tsaye sun yi condemning ɗin abun na wani malami da ya fito da shi da matan shi tana ja mishi baki hakan nan. So dakta, menene halaccin abun? Don kaga abu ne kaɗai ba za ka iya cewa halal ba ne ko haramun.
Amma ni ma a wajen tafsiri A wajen tafsiri kamar na ɗan yi discussion ɗin issue ɗin, na ɗan yi comment a kai, ba ban tsawaita ba dai, amma dai na nuna cewa abu Ok, a ai ina jin ko ba na yau ba ko na yau ɗin ma na ɗan yi maganan kaɗan, amma shekaran jiya can kamar na ɗan fi ya ɗan fi faɗi kaɗan, na expanding ɗin abu, na nuna dai cewa dai abin da aka yi ba daidai ba ne, kuskure ne, domin bai da magabaci a kayi. Ba za ka taɓa samun wata munasaba da manzo Allah ya fito da matarsa ɗaya daga ciki ba, wadda gashi ga ita tana ja masa baki ko kuma tana taimaka masa kan wasu abubuwa, babu wannan. Ba za ka samu kuma ko wani sahabi ya yi haka ba, ko tabi ko tabi tabi, kai hatta ma irin su zamanin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i da sauran, ba za ka samu irin wannan ba, domin ita mace mafi alheri gare ta shine a ɓoye ta. Ya sa makura ne ce wa karna fi biyutikunna, mata su zauna a cikin gidajensu. Sannan kuma an ka lura duk annabawan da aka aiko, duk manzon da aka aiko, ba a taɓa aiko mace ba. Da aka samu Allah duk wanda aiko mazaje ne, wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Allah ce duk manzanni da aka turo su yi wa'azi maza ne, babu mace ko ɗaya.
Mazaje ne.
Kuma in ka lura da mace, saboda muryanta ko da ba al'aura ba ne, amma zai iya zama fitina ma wani, sai sa aka ce to ita ko kiran sallah ba za ta yi ba, ba za ta yi iƙama ba. Sannan ko tana bayan liman a can suna sallah, in yayi rafkanuwa ba za ta ce subhanallahi ta abu, sai dai ta yi tafi, sai dai ta buga hannunta akan cinyanta. To kaga duk wannan yana nuna cewa mata sukan iya zama fitina wa maza. To shi wannan malami abin da ya manta, a ɗauka matarsa ce ko ƙanwarsa ce, kuma a ɗauka tafsirin wa maza wa mata yake yi wa. To ai ya kamata ya sani an yaɗa social media, duk duniya ne take gani. Duniya nan kuma akwai maza, akwai mata, akwai musulmi ma, akwai wanda ba musulmi ba. To kaga a ɗauka a yaɗa ga matarsa suna zaune yana ja masa baki, wannan kuskure ne da ya kamata a ce ji tsoron Allah ya karɓi gyaran da aka yi masa.
Gyara.
Bayan kasancewan bai da magabaci, kuma ban san me yake so ya isar ba, don ka san komai yana da dalili. Ko mutum da akwai saƙon da yake so ya isar. Shin ya bai isa dai ce babu maza ba a Zaria inda yake tafsirin, wanda zai samu ya ja masa baki in ma ya zama dole sai an ja? Tare da cewa ba dole ne ma sai an ja maka baki ba, za ka iya jawo kanka baki ka fassara ko ka karanta ka fassara. To in ya zanto dole sai an ja maka baki, to ai akwai mazaje, akwai maza da yawa.
Wadda kuma ba lallai cewa sai wadda ko sai Allah ramma wadda ya haddace ba, ai yana dubawa ne. Ita ma duba Qur'anin take duba, to sai a samu wani namiji ya duba mana, me zai hana ya haka? Kuma ya kamata musulmi koyaushe mutum ya nisanci abin da zai kawo saɓani tsakanin al'umma musulmi, cece kuce. Wannan yakan rage ƙarancin ikilasi, mutum ya yi abu bai faɗi abu don a ce shi ya faɗa ko dan shi ya yi ko dai ya jawo dai saɓani tsakanin musulmi. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da zai jawo saɓani tsakanin su ka nisance shi, sai abu ya zanto na aƙida ne, abu na aƙida zai taɓa aƙida. Wannan kan duk duniya za ta taru ta yi faɗa, dole a fito da shi wanda ya shafi tauhidi ko dai ko ya shafi sunna ta manzon Allah. Wannan ko da mutane za su yi fushi, dole a fito da sunna kuma a faɗa da bid'a. Amma abun da ba sunna ba, hasali ma manzon Allah bai yi ba, sahabi ba su yi ba, tabi'i bai ta yi ba, to ka kawo shi a ta ji an ja, me amfanin sa? Me kake nufi? Kuma kai matanka baka kishin ta, ka gana so kowa ya ganta, kai baka kishin matarka, baka kishin ta, ka zama da yus. Kuma da manzo Allah ce da yus baya shiga aljanna, shine wanda bai kishin matarsa. Yanzu balaraben mutum da ke kaga da ke so suna da kishi, idan balaraben mutum suna tare da matarsa a mota, ko sallama ba zai maka ba, ko magana ba zai maka ba, sai in ya ajiye ta, saboda me? Yana kishin matarsa. To amma kai ka kawo matanka gangara ka saka duniya suna kallanta, tana buɗe baki wai tana karatu. Kaga wannan bayan rashin wayewa akwai ƙauyanci ma a ciki, akwai ƙauyanci ma a ciki gaskiya, akwai ɗan ƙauyanci. Wayayyen mutum ba zai haka ba, wayayyen mutum ba zai haka ba gaskiyar magana. Wayayye mai ilimi mai sakafa ba zai haka ba gaskiya, akwai ɗan ƙauyanci a ciki, akwai kuma son a sani.
Malam, Ai Bukatan shi, ai bukatan shi da yake nema ya biya yi.
Yawwa. Eh, na'am. Kaman ya? To ai ka to ai ba mu san zuciyarsa ba.
Abin da A'a,
sai yasa ba mu so masa hukunci yanke, muke ba shi uzuri, mu tambaye shi me yake nufi. In yana nufin karantarwa ne kawai, to wane a yan baya wa irin wannan? Ba wata hanyar karantarwa sai wanda aka jawo saɓani tsakanin musulmi. Kuma aka buɗe wannan ƙofar yanzu, aka ce kowa zai fito da matarsa, in malami ne tana ja masa baki, in aka tambaye shi me zuwa gaba me zai faru kenan?
A ka san abin da yasa
Kana ga fa Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya rasu, take cewa da manzo Allah rayuwarsa ta yi tsayi ya ga abun da mata suka haifar, da ma ya hana su zuwa masallaci. Ka san manzo Allah ya rasu, ya mutu, ya bai hana mata zuwa masallaci ba, har ma ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci. Har ma an san matsalar da ya faru tsakanin Abdullahi bin Umar da ɗansa Bilal akan wannan matsalar. Yace shi zai hana matarsa zuwa masallaci, yace manzo Allah yana ce a barta, kai kana cewa za ka hana, har ma ya zazzage shi ya tsine masa albarka. To kaga idan Aisha take cewa mata sun fitar da wasu fitintunu a bayan manzon Allah, da ya sani, da rayuwarsa ta yi tsayi ya gani, da ya hana su zuwa masallaci. To a wancan lokacin ma kenan fa. To ya za a yi yanzu ka bar matanka ta fito, ka ce wai kuma wai tana ta ja maka baki, ko da tana cikin hijabi? Ai kaga ba daidai ba ne wannan.
Eh, gaskiya ne. Abin da yasa na ce
Ko ba mu ce sautin mace al'aura ba ne, amma dai takan zama sautin yakan zama fitina ma wani. Yasa aka ce hatta karatun Qur'ani ba da mace ta zo ta yi ba yadda maza za su ji ta, saboda zai iya zama fitina ma wani, ko da ba al'aura ba ne. To ka gani, balle kuma na wa duniya ake nunawa. A taƙaice dai abin dai akwai son a sani ko kuma ƙauyanci.
Shine na ce buƙata ya biya nan, doctor, domin yanzu gashi nan ya samu kowace magana a yayi kaza. Ka gani, inda ba zo yayi wannan ba ne, kila ma ba sai yayi tafsiri ba, da ba ma sani ba.
Gaskiya ne.
Ka gani, sai ta ana neman hanyar social media ne a yi wani abu dai haka sha ce a
To amma to ai musulunci bai yarda da wannan ba. Mutum ya kawo wani clash tsakanin al'umma musulmi don wata manufa, gaskiya wannan haramun ne, ba daidai ba ne. Ya kamata mutum ya ji tsoron Allah. Dama maza Allah ya faɗa, wa man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran. Maza Allah ce duk wanda ya rayu a cikin ku, wa sabai fa yake gaya musu ma, ya ce wanda rayuwarsa ta yi tsayi ya samu long life, ya ce zai ga saɓani da yawa, zai ga abubuwan da ya saba wa manzon Allah, zai ga abin da ya saba wa Qur'ani. Sai maza Allah ce to alaikum bi sunnati, idan wannan sabanin ya zo ku bar komai ku bi sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku bi sunnan kalifofi na baya, wa abdu alaiha bin waje, ce ku riƙe da garam garam, wa iyyakum muhdathatul umur, ce ku bar sababbin abubuwa, fa inna kullu muhdathatin biɗa, duk wani sababbin abu da addini ne biɗa ne, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace biɗa bata ne, wa kullu dalalatin finnar. To kaga ya kamata musulmi ya ji tsoron wannan abu, ya ji tsoron zuwa da wani abun da Ma laysa laka salaf fi. Kai ka ta magana ma magabatan suna cewa iyyaka an taqula qawlan laysa laka fi salaf, kar ka faɗi maganar da magabata ba su faɗa ba, magana ma kawai. To ka gani, Allah da ya sauwaka ne.
Amin, amin. Mun doki kira guda nawa kuma, malam?
Ya sauka ko?
Eh, ya sauka. Mu doki kira guda nawa kuma mu kada?
Kaman guda uku haka, kaman guda uku haka.
To, masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bauyan Allah. Ya suna, daga nake kira?
Sunana Hauwa.
Na'am.
Ɗalibar Daga UK ne.
To, Malama Hauwa.
Daga UK nake kira.
To, Malama Hauwa. Muna jin ki, Malama Hauwa.
To, Hajiya Hauwa.
Ina gaisuwa ga malamina.
Yana amsa, yana godiya.
To, ina gaisuwa ma almajira ta Hajiya Hauwa daga UK.
Masha Allah.
To, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amin, amin, Hajiya.
Ina neman dama a bani lokaci kaɗan, zan yi bayanin abubuwa guda uku a gurguje.
Har uku, wai wai wai, har guda uku kuma bayani zaki ba tambaya ba?
A gurguje.
Time din zai bamu time din to da Fuadu ne in ya baki to. Kin san Fuadu shine ainihin controller.
Malam, malam, ka ce A ci gaba ko.
In ka bata shikenan. Ka control yana hannunka, remote din yana hannunka.
Tunda malam bai da matsala.
In ka bayar shikenan.
Eh, yi magana bauya Allah. A'a, ki ma kwanta da hankali ki yi magana, muna jinki.
To malam, na gode. Na farko, na kasance idan ina aiki ko soto nakan saka karatuttukan malamai na sunna ina ji. So a lokacin da maganan TikTok ɗin nan ya taso, sai na yi comment across bidiyon malam yana bayani, sai aka ce min kar in saurari wannan malamin, karatunsa kullum na zagin mutane ne kawai yake yi, wai ba shi da uslubi wai mai kyau.
Yes. Kaji ko, Mr. Fuadu, kaji ko?
Muna ji.
Eh, wai ai ba shi da uslubi wai mai kyau. To da ikon Allah dai ni dai ban dai daina ba gaskiya.
Ba ki dai daina ba, ba ki ji maganar su ba.
Ina, sai ina bi a hankali a hankali, in kai karatu in bi in ji, in kai karatu a hankali. To dai malam, in taƙaice dai, sanda na zamo cikakkiyar ɗalibanka. Kullum ina biye da, wallahi kullum ina biye da kai malam a ko da yaushe. Ina biye da kai a ko da yaushe. Har ina Allah Allah kai karatu in ji.
To, Mr. Fadu, in ɗan yi comment akan maganan tan nan, Za ka banta mu ɗan yi comment?
Bismillah.
Wallahi, Mr. Fadu, akan wannan abin da ta faɗa, an yi blocking ɗin mutane da yawa game da sauraro na, an yi blocking ɗinsu. Sai a ce ai malamin nan zagi yake yi, baya da usulubi, kuma wallahi makiya ne suke wannan magana. Inda zaka ce mutum yanzu ga 1 miliyan naira, ka kawo mun kasa ɗaya ko wani darasi ɗaya da ya zage, kira wani ya zage shi, ko mace ko namiji, wallahi ba za su iya kawowa ba, sai dai kame kame. To kaga wannan shine ake ce masa saddun an sabilillah. Wallahi saddu suke, saddu ne. Da haka aka dinga yi da'awan, aka nemi a cutar da ita, kuma yanzu gashi Allah da ikonsa ta zo ta bayyana, ta ma fita Najeriya, ta fita Afirka, ta je duniya. Kaga ba su cimma burinsu ba. Kaga kenan yayi daidai da Allah ke cewa wal aqibatu lil muttaqin, wato final winner, final winner waye? Righteous ne, muttaqin suna final winner. Da ita makirci, a ita makirci, a ita makirci, amma ƙarshe su za su ci nasara. To kaga yanzu mun zama final winner. Duk makircin da ake yi bai hana waɗansu su je su saurara, su fahimta, kuma su yi aiki da shi ba. Kai, yanzu wannan da'awan ma kusan ita ce take tashi a duniya, kowa ya san haka. To kaga sai a gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Ba na gaya maka ba, akwai yanzu over 200 abin nan pages wadda karatunmu ma suke sata suke sakawa ba da permission ɗin ba, ai kai ka sani.
Gasa na sani.
Ba da permission ba. Me yasa? Sun san shi ke trending, shi ke trending a yanzu. To alhamdulillah, tunda dama su masu wannan maganganun suna faɗa ne don a kyamaci karantar nawa, don kar a yi bibiya. To kuma sai zanto bai ci nasara ba. To yanzu kaga wannan malamar dai yadda aka ƙoƙarin kange ta cewa ai wannan malami bai da usulubi, zagi yake. Wa aka zaga? Kuma usulubi wani iri ne? Alhamdulillah, usulubi ka ai Mr. Fuadu, kai ka ga magana kan usulubi, ba wani abun da dan faɗa wanda ya wuce abin da ka faɗa in dai kan usulubi ne.
Ina tuni, gaskiya ne.
Har kan annabawa ka zo ka ce annabawa ma usulubin su ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hatta annabawa na wani yafi na wani zafi, na wani yafi duk irin su Annabi Musa da Isa da su Annabi Ibrahim, Annabi Dawud, annabi, kowane usulubin ɗin su aka samu is different.
It's different.
Is different to others. To amma ka gani, saboda haka malama, na ji daɗin wannan bayani naki, na ji daɗi.
saƙon da suke isar abu ɗaya ne.
Kuma Mr. Fuadu, ka ga ba ita kaɗai ba ne ba fa.
Kai, millions.
Akwai mutane da yawa an musu haka amma bai tasiri ba. Akwai mutane da yawa.
Gaskiya ne.
Ha, Mr.
Gaskiya ne.
Abba da yake Qatar, me baka ji abin da ya faɗa ba ne shi ma?
Da kyau.
Wanda da shi har yayi mummuna na maganganu a kaina ma ya zo yana neman afuwa.
Da yana maka yana video ne kan TikTok yake maka.
ai wannan da ka samu kana ji ko duk wanda ka ji har ya kai mai yana dan zagi, da ka samu ba ra'ayinsa shi kaɗai ba ne, akwai wani a gefe da yake bakin ɗinsa, yake nuna masa cewa eh, wannan malamin nan kaza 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 ne.
No.
To sai a daɗa kai mutum a kai shi a baro. Kuma suna nan, wasu ne muke ce musu 'yan saddu, 'yan saddu kenan, 'yan saddu.
Yan saddu.
Su ne 'yan saddu ne. Haka malama gaskiya.
Sunan su ma ba daɗi, saddu. Yan
Suna su ba daɗi, 'yan saddu, 'yan saddu, su ne 'yan saddu. Eh, ka gani?
La ilaha illallah.
So a gaskiya ajiya mun ji daɗi, Ajiya Hawa daga UK ta ba da dai saura biyu.
Eh, saura biyu.
Bismillah, muna jin ki, Ajiya Hawa.
Yanzu za mun samu ta drop accidentally.
Ta yi dropping ne?
Eh, ba ita ta yi ba, accidentally ne wani buge ta, muna ƙoƙari mu shigo da kankare.
A to za ta iya dawowa, za ta iya dawowa. In ta dawo ya ka abin nan ɗinta.
Dakta, mutane millions ai musu irin wannan abin nan. Ai ka tuna na ga maka na ce duba inda zan ta tura maka sakonnin mutane, kai baka kai bacci.
Million, gaskiya ne.
Domin suna da yawa.
Ɗazu ma ka tura mun wani, ai ka tura mun wani ma na ji shi.
Suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa.
Wani ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya faɗi abubuwa.
Ka gani?
Suna da yawa.
Muna samu dubbai ya kowane rana haka nan.
To wallahi alhamdulillah.
Ka gani wani ya kai ma wani lokaci yanzu da sun faɗi can ce ta dakta yana muku fata alkhairi.
Wallahi to alhamdulillah.
Can faɗi musu haka Domin ba Abin kai Iyawa.
Kawai shi kenan, ba sai ka ba sai ka isar mun ba. Ba zan iya ba gaskiya, ba zan iya. Ni ina nawa research, ina abubuwa na, kaga ce kullum ina sauraron da kaga ba zai yiwu ba.
Ba ka iyawa. Shi yasa nake ga mu in ba haka ba, duba da ka ji abin ban mamaki. Ka ji da yawa kala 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 abin da wanga bauya Allah a Hajiya Hauwa ta faru daga United Kingdom.
Wallahi Ta faɗa.
Wato aka ake yi kuma wannan abin nan mutane in ba domin ba su son gaskiya ba, me yasa ba ku barin mutum ya yi tunanin shi, ya yi lissafi, ya ji magana da kunnen shi, ya auna.
Alhamdulillah. Ya yi tunaninsa, ka bar shi ya ji mana a matsayinsa na mai hankali, ka bar shi ya yi tunaninsa ya ji. Ya ji.
Ka gani?
Ah, yanzu ni ɗalibai na, kana ji ko? A yadda na yi training ɗin ɗalibai na, na ce musu saurari kowa su ji.
Doctor.
Sauraron wani ka ji shine zaka gane shin maganganun da malamin ka yake faɗa da hujja yake faɗa ko ba hujja ba ne, ko ya kange ka ne, ko ya yi restricting ɗinka gare shi kar ka saurari kowa. Amma in ya saurari naka ya ji na wani, zai gane wa yake da hujja, sai comparing. Amma ka kange mutum kawai ka ce a'a, kar ya ji, wani kaza ne, wani kaza ne. To in ya zo ya ji wani kuma ba kaza ba ne ba fa, kaga zai ɗauke ka makaryaci, mutuncin ka ya zube. Kuma yanzu abin da ke faruwa kenan, malamai sun sha kange mutane, malamai wasu ma na sunna, ce ai kar ku saurare shi, ai zagin mutane yake, kaza kaza kaza. Sai sun zo kuma su ji ba zagin ba, sai wannan malamin da ya faɗi magana sai su gan shi bai da mutunci, bai da daraja, tunda ƙarya ya musu, sun ya faɗi abu an ji an samu ba haka ba ne. Ka gani? Ah, wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah, Mr. Fuadu, a ɗauko wani kafin Hajiya ta dawo.
Ubangiji kaga Eh, da Ubangiji ya ce bai baccin nan, wasu ba su yarda ba, kuma yana bacci ne.
Ba su yadda ba, suna ganin kamar Allah yana bacci.
Bai bacci. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sunana Awwal daga Abuja.
Daga Abuja ta Malam Awwal.
To Malam Awwal, Muna jin ka, Malam Awwal.
Bismillah.
Ina yi ma malam fatan alheri.
Yana godiya, yana amsa.
Ina godiya, Malam Awwal, ni ma ina maka fata alheri, Malam Awwal.
Malam Fuadu, Allah ya saka da alheri abinda kake yi, Allah Ubangiji ya kai, Allah Ubangiji ya mahaifa.
Amin.
Amin ya rab.
Amin ya Allah, amin, amin. Na Malam Awwal, muna jin ka, Malam Awwal.
Shawari ne. Kaman yanda wannan ta fito.
Bismillah, Malam Awwal, muna jin ka.
Yawwa, kaman yanda wannan wanda mai kira
Hajiya Hauwa daga UK. Hajiya Hauwa daga UK.
Yawwa, ta fito take wannan, take irin wannan maganan yanda mutane suke kakkare wa suke ce malam yana zagi ne. Dakta, wato ni shawarin da nake bayarwa, ka san ni a nawa fahimtar, normally mutane suna ɗauko Hudubobinka ne. Ka gane? Ba sa ɗauko ainihin karatun da kake yi.
Eh, na ji da
Ba sa ɗauko ainihin karatun da kake yi akan addini, suna ɗauko hudubobinka ne sai a dinga sawa a social media. To ka san normally kuma
Ba ma hudubobi ba, na raddi ne ma kawai suke sakawa, na raddi wanda aka yi zafi a ciki. To amma ko da na raddi ne wanda aka yi zafi, ai ba za ka ji ana zagi ba. Na raddi suke ɗaukowa.
Ana ba da ra'ayi ne.
Akwai wani bawan Allah, kana ji ko, Malam Awwal, malami ne a Birnin Kudu yake na menene, Jigawa State, sunansa Abul Bukhari wa Muslim.
Shine
Lokacin da ya fara zuwa guri na ya kawo mun ziyara, ya zo ya karatu a masallaci na. To kafin ya tafi sai yake cewa, "Malam, gaskiya maƙiyanka sun maka sharri shekara da shekaru, ko ka sani ko baka sani ba." Sai na ce masa, "Me yake faruwa?" Sai ce, "Duk karatuttukanka da ka yi, littafai da ka sauke, da na zo yanzu na ji su aka gaya mini, duk ba isarwa mutane. Kawai na raddi da ka mayar shi ne ake isarwa mutane, a ce ai malami na ɗan hayaniya ne, kaza kaza ne." Da ya zo na gaya masa ga littafai rututu da muka sauke, kusan kowane babi a musulunci sai da muka tattauna, tun daga tsarki zuwa alola zuwa sallah zuwa haji zuwa azumi zuwa umura zuwa jihadi zuwa rabon gado zuwa sadu, komai sai da muka yi magana a kai. Ban san iya littafin da na sauke ba. Duk wannan an kange wa mutane, an ɓoye su. Kawai sai kawai in kaga sun yada, sai wanda aka ji na yi raddi, wanda na yi raddin ma, ka gane, wanda na yi zafi a kayi shi suke isarwa. To kaga shine da ya je ce, "Wallahi ma na an maka makirci." Ya ce duk mu abin da yake isar mana mu da kai kawai ana ce kai kawai ga yadda kake, baka ma wani karantarwa. To sai da ya zo ya tambayi ɗalibai na, suka yi masa bayani ne masa, kuma yana nan da ransa yanzu, yana jin mu, a Birnin Kudu yake, Abul Buhari wa Muslim, wadda lokacin da aka yi magana iyaka na budo iyaka nasu, ai ya zo ma har da ɗansa, har da ɗansa ya zo.
Eh, ya zo.
Ɗansa ma ya karanta wasu baituttuka. Ka gan shi ko? To shine, to shine. To ka gani, saboda haka abin da aka yi wannan matar, abin da aka yi wannan matar ba ita kadai ba ne, da yawa an musu haka. Kuma ka san wani abu, kamar mun a Bauchi din kan, a Bauchi kan mun san masu yi, amma wajen Bauchi ba mu sani, amma a Bauchi mun san malaman da suka yi haka. Amma alhamdulillahi, Allah yanzu ya rufe su, suna Bauchin ma suna nan kaman ba sa nan. Kaga dama shi ake cewa in da ka tona ramin mugunta, ka tona shi gajere, kar ka je ka fada. Kaga su sun fada, suna ƙoƙarin kashe da'awar su, su yanzu sun mutu.
Suna kasa kasa.
Bala su sun mutu. A Bauchin ma ba a jin su.
Wallahi haka ne, malam.
Suka kashe kansu da kansu da mugunta.
Da malam, yanzu ya za su fita cikin ramin nan?
Ah, to su suka tona ma kansu, su suka tona suka fada. Su suka tona suka fada da kansu, su suka tona.
Malam, da akwai wani babban malami, akwai wani babban malami shi ma da abocin yake, malam, wallahi nake gaya ma, in yana karatu da lami lafiya, amma yanzu gaba ɗaya karatun ya koma labarai ne kawai, labaran yadda aka yi a wajen aiki da waye waye. Wallahi mutane har sun fara jin haushi.
Ato, ato.
Abin karatun ya zama Tasoniyat.
Wallahi mu dai muna ta addu'a.
Ya
Eh, tasoniyat.
Eh, to.
Wallahi.
Ya Allah.
Ato.
Wallahi malam, to.
Ato.
To malam, labari ya koma kuma, to ko da yake malam dama ya ce abun nan, ya ce shi daga tsangaya ya taso. Haba, amma ai
To shi kenan.
Abun ba adalci a ciki.
Ato. Ato.
Gaskiya abun ba adalci.
Wallahi malam Mr. Fado.
Na'am, doctor.
In kaga saddu da aka yi, yan saddu, in kaga saddu suka yi wa karatun nan, wallahi in ba dan al'amari a hannun Allah yake ba, wallahi da yanzu karatun nan ba ma mai sauraron sa. To abu ne yana hannun Allah. Duk makircin mutum, duk sharrin sa, ba zai iya rufe abin da Allah ya fito da shi ba. Abin da Allah kuma ya bunne bai sai tono shi ba. Wallahi kawai shine. Amma bisa Fado, an yi makirci. Wa makaru makaran kubbara, sun yi makirci. Wallahi.
Na zo, mun zo mu yi magana batun Malaman tasuniyat.
Allah sun yi makirci.
Mun zo mu yi magana su insha Allah.
Eh, tasuniyat.
Mun samu lokaci. Ga Hajiya ta sake shigowa.
Allah ya kiyaye ka.
Salamu alaikum, Hajiya.
Na'am, yawwa.
Hajiya Hauwa daga UK.
Salam, yawwa.
To muna jin ta.
Yawwa.
Yawa, muna jin ki, Hajiya, ci gaba, kin faɗi ɗaya, saura biyu, ci gaba.
A'a, yawwa, to sai a ce min wai cap.
Hajiya, ina so ki muna wani favor. Hajiya, ina so ki muna wani favor. Ina so ki soma da sunanki dan da kike kira, domin wasu yanzu suka join shirin. Na'am.
Ok, assalamu alaikum, sunana Hauwa. Ina kira ne daga UK.
Na'am.
Ni ɗalibar malam ce.
Wani malam?
So in na?
Wani malami?
Malami na Malam Idris Abdulaziz.
Ok, na masha Allah. Bismillah.
Yawa. So in fara daga farko?
Yi mana bayani mu ji. Na'am.
So ina neman dama ne a bani lokaci kaɗan, zan yi bayanin abubuwa guda uku a gurguje. Na farko, ni na kasance idan ina aiki ko ina amde ko am girki, nakan kunna karatuttukan malaman sunna ina sauraro. Sai wata rana na yi coming across bidiyon malam lokacin da ake magana akan issue n TikTok ɗin nan, yana bayani. Sai na kunna bidiyon malam ina ji, sai aka ce min, "Kar ki saurari wannan malamin, karatunsa kullum zagin mutane yake yi, ba shi da uslubi mai kyau. Baki san malam mai salula ba?" Sai na ce a oh, sai na ce ayya, oh, shi ne. Sai aka ce min eh, sai wai aka wai ce wai min wai ka ai shi ai kullum ai kai ko bayi da ai wai ai aiki wai sai ganin aibin wai mutane. To dai da ikon Allah dai kai ko haka kawai ba, sai na ji dai kai ko fa ina so in ƙarisa jin bayanansa dai na wancan am bidiyon. To da ikon Allah dai da after na gama ji, washe gari kuma sai na ƙara searching sunansa am kai dai. To wallahi malam ba, tun da na fara jin kai karatunka ba, sai ya zamana ba na zamo kai cikakkiyar kai ɗaliban kai malam. Har ina jira ma am kai ko in ga malam kai ai yayi kai karatu, saboda kai ko na kunna kai na ji. Ni dai malam am kai ba, nakan saurari kai ko nakan saurari kai am karatu tuka ba, amma wallahi ba ni dai kai ba ban taɓa jin am kai ko karatun da na irin dai na gamsu dai da shi dai 100% dai na irin kake jin ka kai dai yawwa. To wallahi sai koyarwan kai malam, wallahi. So shine sannan Abin da nake so kai malam,
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kafin ajiya Hawa wanda kika kira daga UK ki magana, Dr. Wanga Bauya Allah ta kira daga United Kingdom. Ina ce duniya ana sauraron ta kai sai on Cable FM. Magananta ya bar jikina ya sanyi. Dakta, kafin ta ci gaba da magana, ina son kai mana wani guntun magana ya so mu koma wurin bauya Allah mu ji sauran magananta, dakta. Bismillah.
Mr. Fuad.
Na'am, dakta.
Wallahi magana matan nan ya sa jikina ya yi sanyi. Wato sai na tuna wani abu da ta ce wai an gaya mata cewa wannan malami bai da aiki sai bin aibin mutane. Ka san aibin nan da suke nufi? Mr. Fuad, ka sani? Ka sani?
Ah, a muna bayani.
Ba wani abu ba ne, kana ji ko? Idan malaman nan sun kawo wani abu ko na bid'a ko na son zuciya na ƙungiyarsu, idan na mai da raddi, to wannan wai shine aibi din. Shine wai a wurin su aibi. Su abin da suke so, duk wanda ya zo ya dasa barna a musulunci, to ka ja baki kai shiru. Yawwa, to kana da usulubi. To amma sun manta yanzu dubi Qur'ani kansa yakan mai da raddi wa kafirai, yakan mayar wa munafukai, yakan mayar wa mushrikai, yakan mayar ma yahudu, yakan mayar wa kiristoci da ma waɗanda ba su da addini pagan. Duk Qur'ani dubi ce kul ya ayyuhal kafirun, sai da aka suratul kafirun ga ta nan musamman, akwai suratul munafiqun, haka ne?
Gaskiya ne.
To kenan kaga idan da aka bi usulubin Qur'ani, ba da za a yi wani ya zo da ya kawo barna a musulunci, ka ja baki kai shiru don kana neman yardan mutane su ce kai kana da usulubi ko ka iya wa'azi ko ka iya karantarwa. Wallahi duk malamin da ya haka zai je haɗu da Allah don ya ɓoye ilimi ya ƙi faɗan gaskiya. Saboda nan abin da ta faɗan nan haka suke dinga yaɗawa, wai shi bai da aiki sai faɗa aibin mutane. Aibin mutane, na taɓa faɗan ga abin da kai da matarka ko da ɗanka Ko da ma'aifiyanka ko da babanka, ko kai wani abu a ɓoye ni na sani na zo na faɗa. Wannan shine aibi. Amma malami ya zo ya kafa ɓarna. Yanzu misali wanda ya fito da matarsa ɗaya take ja masa baki, ai na yi magana a kai. To kaga yanzu idan mai son zuciya ne sai ce, to kun gani ko malam bai da aiki sai aibanta mutane, me ya shafe shi, matarsa ce. To kin ga yadda suke. To amma daidai ne a daidai wannan lokaci ga maza, ka zo ka kawo matarka ana nuna a duniya tana ja maka baki, me kake, wani sako kake so ka isar? Wani sako kake so ka isar? Wadda hatta manzo Allah ce bayan ya halatta wa mata zuwa masallaci, ya ce to mace in akwai masallaci a ƙofar gidanta ta yi yafi, kai ta yi a zauren gidanta ma yafi ta je masallaci. Yace kai ta yi a falonta ma ya yafi akan ta a uwar ɗaki, duk ya faɗa. Kaga kenan nuna mace ita kare ta ake yi. To amma ina, ina, ina. Saboda hakan nan wannan abin da ta faɗa haka suke ta yaɗawa, haka suke ta faɗa, ai shi bai da abin nan sai aibin mutane, aibin mutane, aibi wani aibin ka na faɗa? Kai wani abu na sirri na zo na faɗa wa jama'a? Babu. Allah sauwaka. Allah, Hajiya Hauwa.
Hajiya Hauwa, Dakta yana jinki, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi on Qibla FM. Ci gaba da magana, Hajiya Hauwa from the UK.
Yauwa, so malam, a kullum in wani abu a kullum, a kullum malam, in ko ka tuna wani abu ko kuma a'a wani abun am haushi, to ka dinga tunawa mu ɗalibanka kai da am muke kai am can wani am nisan duniya. Malam, saƙonka yana am isa. Saƙonka wallahi yana isa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Inda kai ma kai ba ka yi zato ba. Malam, ni
Alhamdulillah.
Ni tun da am nake ba a gida ba, Najeriya ba, ni ai saƙonka ai bai taɓa aitar da ai ni ai ba. Sanda fa nake fa am UK fa am can, kuma fa ka jima fa kai kana fa am, kana ka jima am kai ko kana am kai am karatu, Saƙonka fa bai fi amtar da ni ba malam, sai fa am yanzu am kai fa.
An jima, an jima.
So kenan ka gani malam, duk sanda am ka am tuna wani abu a'a kai bai yi maka am daɗi ba, to ka dinga tuna mu ɗalibanka da muke sassan am duniya. Wallahi saƙo yana zuwa inda ya kamata am ya je a faɗin am duk duniya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, sai godiya ma Allah, ba dabaran mu ba. Muna godiya, Mr. Fuadu, muna godiya ma Allah. Ba dabaran mu ba, ba ƙarfin mu ba, aikin Allah ne, aikin Allah ne.
Sosai, sosai.
Kamar ai yanzu Mr. Fuadu, ai kamar da'awan manzon Allah ne. Yanzu ta je inda shi bai je ba. Ko ba gani ba ne?
Haka ne.
Inda manzon Allah bai je ba, ga musulunci ya je, ya gama duniya. Waye kai shi? Allah. A lokacin da ma ba jirgin sama, ba mota, ba komai, da ƙafa ake tafiya da raƙumi, ka gani musulunci har Afirka, ya shiga Asia, ya shiga wani part of Europe ma kamar Spain, wadda ake ce mata Andalus, ya shiga wani part of Russia, irin su Bukhari duka. So gaskiya alhamdulillah, yar uwa, ni wannan kin karfa mun gwiwa ne. Wallahi kin karfa mun gwiwa. Gaskiya, Mr. Fuadu.
Sannan malam,
Ta encouraging ɗina.
Sosai.
Illa ma kataballahu lana. Illa ma kataballahu lana. Huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mun gode, mun gode Hajiya. Allah ya saka.
So yauwa.
Allah ya
Amin ya Rabbi. Malam, a gurguje, na biyun tambaya ne nake so in yi.
Bismillah, i tambayanki, i tambayanki.
Na jiya. Game da darasin ka na jiya.
Na sutura kowanne?
Eh, na sutura.
Yes, bismillah, bismillah.
Yauwa, yauwa. Malam, hijabin mata kan Zai kasance kowane kala ne ko kuma akwai kai kalan da aka ƙayyade kai mace ta saka? Don wasu wai sai su ce wai banda wai kaloli wai masu wai haske, wai sai masu wai duhu, wai su baƙi su to menene wai dai malam?
Wato kina je ko shari'a bata ƙayyade wani kala ba. Abinda kawai aka ce kar ta saka wanda zai attracting ɗin mazaje zuwa gare ta su riƙa kallanta. Amma any color, in dai ba jajawur da aka hana ko irin yellow ba, amma green, ash color, black ko brown, duk wannan mace za ta iya sakawa. Illa iyaka dai kada ta saka wanda zai attracting ɗin maza wadda ba nata ba, kawai shine aka yi restricting ɗinta. Amma kowane kala, in ba wadda aka yi istisna'i ba, aka yi exception ba, za ta iya sakawa. So ba lallai ne sai mace ta sa baki ba, za ta iya saka ash color, green, blue, brown, duk dai ko grey, duk ko za ta iya sakawa. Kuma kar ya zanto ya matse ta yadda za a ga shape ɗin jikinta, kawai shikenan.
Eh, malam. Malam, akwai aiki wuri, akwai aiki.
Yawwa, amma a cewa sai baki, wai sai baki kawai, a bayan da aka ce sai baki, babu wannan. Ba wanda sai kawo ce an ambaci baki, babu wannan.
Eh, aji akwai aiki.
Yawa, babu wannan.
Domin malam, kagan da ka ce wani kaman green, wani kaman red. In ka sa ja domin kana gudun green, wani kuma shi ma green yake so. In ka gudun green ka sa pink, shi ma pink yake so.
To, ka gani?
Sai sabin nan dai sai da zo a zoki ganye ganye a zuba jiki kenan malam.
To, ka gani?
Domin ka kalasin gaskiya. Eh, abin da wuya. Yana da wuya ƙwarai.
Eh, amma dai ba ce ga wai specific kala ba.
Akwai wani magana Malam, wani na ta magana yana ta rubutawa wai yana neman namban hajiya.
Yanzu dubi
Don wannan ba ka bar mika mini wannan tambaya ba, na blocking ka. Ka gani?
Eh, gaskiya.
Reni ne, disrespect ne. Ya ce tambaye ta ina neman namban ta, kaga malam, kaskaci ne, reni ne. In ka rubuta wannan abin kuma mun blocking ka.
A to ni ko ni da muke magana na san namban ta ne, na ce a ban namban ta, bai da namban ta?
Bai dace ba irin wannan magana haka.
Ai bai dace ba ma.
Bai kamata kana wannan rubuta.
Mr. Fado, dubi yanzu a aikin haji, idan mata sun je, akwai wanda ga sun yi farin kaya a aikin haji, wai a matsayin ihramin su, musamman da za a fita Mina.
Na'am, doctor. Na'am.
Ba shari'a ne ta ce musu haka ba. Ba inda shari'a ta ce mata su sa farin kaya aikin haji. Su suke sakawa da kansu, amma ba inda shari'a ta ce mace za ta iya sa kowane kala, baki, brown, kamar waɗanda na irga duk da ya zama mata ihramin ta. Kai kayanta na gida ma dai ya zama ihrami, in dai matukan dai ba su matse ta ba. Amma ka ga matan mu sun sa kamar belbela fari sol sun fita, wannan su suka sa kansu, ba wanda ya saka su. Ba wanda ya saka su, suke sa kansu. Kowane irin kaya mace ta ihrami da shi, kai dai ya rufe mata jiki kawai, shikenan. Wannan shine.
Da wani kuma ya ce wai kamar, na'am, bismillah.
Na kasance sannan na kasance ni ma'aikaciya ne ta asibiti. To malam, akwai irin kayan da muke sawa na masu aikin asibiti, wando ne da riga, amma rigan mai guntun hannu. Sai na yi musu maganan saka hijabi da kuma saka riga mai dogon hannu ta ciki. To sun amince. Haka nake
Lalle kin yi sa'a.
shiga.
Har yuki su amince da wani ai to kin yi sa'a. Ai in wasu, ai wasu din wasu ba za su amince ba. Wallahi wasu ne dai ki bar aikin. Ba ki gani yanzu a France abin da ya faru a France, a makaranta ne ma fa tukunna, ba ma ma'aikata ba, ba wai albashin su ake biya, makaranta ne ba aka hana su sa dan dogon kaya, aka hana su. Gaskiya kin yi sa'a, wallahi kin yi sa'a, wallahi kin yi sa'a, wallahi.
To Yadda nake yi, na yi musu bayani ne, na ce musu ba zai yiwu in dinga shige ban saka hijabi na ba, sannan ba zai yi kai ban saka wani riga ta am ciki ba yanda za a ana kallon sauran
Gaskiya ne. Addinin ki ya nuna yadda addinin ki ya nuna, yes.
Eh, sun yadda. Kuma malam, wani abun mamaki ba, ba ni kaɗai ba ce ba musulma ba, wallahi malam, sauran musulman haka suke yawo daga ɗan hula babu hijabi, sannan sai riga mai guntun hannu.
Kin gani?
Ni kaɗai ne duk cikinsu malam mai saka hijabi da kuma riga.
Allah miki albarka, Allah miki albarka, Allah miki albarka. Allah miki albarka. Kishin musulunci ne ai. Kishin musulunci ne.
Amin ya rabbi.
Yanzu kin ga da sauran su ma za su yadda kika yi, da kin ga da sun ƙarfafa miki gwiwa, da kin ji daɗi, da baki zama odd a cikin su ba.
Da ki zama very odd ba. Da sun waye su yadda kike to, amma ya dangana da kishin mutum da karantar wanda ya samu ne. It depends of teaching da aka yi wa mutum. Gaskiya ne.
Haka ne.
Allah sa ki gama lafiya, Allah sa ki gama lafiya, Allah sa ki, mun gode.
Ani aja Hawa.
Sannan saka wannan kai riga da wandon, malam, babu komai? Ba komai ai.
Kamar a wannan ka ai za a ce dama dama, ai za a ce dama dama, ba za a ce ba komai ba, amma dama dama dai yafi dai.
Eh.
Eh, a tun da an san wannan environment din ba environment ne na musulunci ba.
Gaskiya ne.
Su kuma ba ka'idar musulunci suke bi ba. Yanzu da kina ƙasar musulmi ne kamar Saudi Arabia, kin ga wannan ba wani uzuri da a baki, ba wani hanzari. Dole ma riƙa lura da environment. Eh, to amma kin ga can Ingila, aka ce Ingila fa an biyo mutum har aka baki dama za ki sa mai dogon hannu ma, ki sa dogon riga. Ai alhamdulillah an samu dama dama. Eh.
Masha Allah.
Allah ya taimake mu.
Sannan malam, ba nan ba nakan yi ƙoƙari na saka hijabi ko kuma doguwar riga in fita. To malam, to sai ya zamanto kai ba in na shiga irin namu kai ba na addini, malam, to sai yana jawo hankalinsu, sai su dinga kai kallo na, kai kallon kallo. So shin malam, ko zan saje in dinga neman, a'a, misali in dinga neman irin wando amana mai faɗi dai, yanda dai in na yi kai kusan irin shigen kai kayan nan ba za su
Kina ji, Hajiya Hauwa? Kina ji ba? Kallo kare ya dame ki. In dai har sun yadda ki saka na musuluncin kawai ki saka, ba ruwanki da kallon su, ba ruwanki. Yawwa, dan na dama dole su miki kallo kamar kin yi wani abu ne abnormal. To amma ke ba ruwanki, in dai har sun baki dama, an baki dama ki ci gaba da yi insha Allah. Haka ai karantarwa kike yi. A hankali waɗansu ma za su yi koyi da ke bi iznillahi. Yawwa. Allah ya saka.
Shikenan. Sannan abu na ƙarshe malam, ina da yaro mai shekara 8. Malam, ni burina a kan shi ya zamo hafizi ne, ya zamo ɗalibin ilimi. Dama kuma ina so ya zamo likita ne da kuma ɗalibin ilimi. To idan ba za su haɗu ba duka, malam, ni na
Za su iya haɗuwa kai. A za su iya haɗuwa. Kin san abin da ya sa ce za su haɗu?
A'a.
Yanzu ni akwai ɗana yana India. Yana karanta pharmacy da kuma medicine, zai zama doctor. Kuma kin ga ya haddace Qur'ani. Ko ba ki gane ba ne? Ya haddace Qur'ani kuma yana wata university ne a ainihin Waterford da ake ce mata Lucknow. Ya yi kusan gamawa ma. Kin ga karatun akwai mata ma sun je sun gama sun dawo, ƴaƴana ne a India suka sun yi nasu sun yi komai, kuma bai hana su haddan Qur'anin su ba. Kin gane, wajen guda biyar. So karatun addini bai hana na boko, bai hana mutum ya yi na addini, na addini bai hana, sai dai kawai idan mutum bai samu karantarwa ba, bai samu kuma training ba, da aka duba da ya hana shi ba. Kai wanda suke karatun Qur'ani ma sun fi hazaƙa idan suna karanta abin da ya shafi likito, sun fi hazaƙa, domin duk ilimi ilimi ne, kowane ilimi yana taimaka ma wani. Kamar yadda na addini yana taimakawa na boko, na boko ma yana taimakawa na addini. In dai ilimi ne, kowanne ne yana taimaka ma kowa. So dai iya duka ya haɗa biyu, ya yi na addinin ya zama likitan, kuma ya zama ainihin wanda yake yana da masani a fannin addinin. Kin ga ya zama idonsa biyu, duk inda aka fito masa ya sani, kuma abin da ake so kenan. Yana cikin abin da ya cuci malamanmu a shekarun baya can. Za ki ga sun san na addinin, amma an zo rayuwar duniya na boko ba sani ba. Ya aka samu illa. To amma yanzu alhamdulillahi ana tada matasa suna tasowa, sun san ilimin addinin, sun san ilimin duniya, sun san ilimin likitanci, sun san komai. Da yawa yanzu ga suna. Yasa Albani, Allah ya ji kansa, na Zaria, ai abin da ya ƙoƙari ke ne ya buɗe makaranta. A lokacin yana raye ana training din yara, wasu da yawa sun zama likitoci a wadda aka kuma sun zama likitoci ne kuma malamai. To kin ga irin abin da ake so kenan. So dan kin ke ma insha Allah da inda ya samu dai background, insha Allah duka zai yi. Wannan shine. Ke dai ki san makarantar da ake saka shi na addini.
Muke dan son ko ba yanzu ba malam, wata rana in na kira, muke son a dan taimaka mana da dan shawarwari yanda za mu
Ba matsala, ba matsala.
Ya zamo
Ba matsala insha Allah, ba matsala. Shi ba matsala.
So Yawwa, so Malam Malam
Insha Allah. Ba matsala. Shikenan. To Mr. Fuadu, a ɗauko wani time.
Mun gode, mun gode miki, hajiya.
Insha Allah. To malam, na gode.
Yawa, to mun gode, mun gode. Allah ya saka. Yawa, Mr. Fuadu, ya saura mutum ɗaya fa.
Masha Allah, Allah saka miki da alheri.
Saura mutum ɗaya. Time, saboda ta ci lokaci.
Za mu doko mutum ɗaya. Eh, aka san wato gaskiya mazan nan sai ku yi hankuri, yau hajiya ta zo da wani abu mai nauyi, shi yasa na ji daɗin maganar ta ƙwarai da na ji. Ga wani kira na ƙarshe nan.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam.
Sunana Adam Mustapha daga Borno State, Nigeria.
To Malam Adam, welcome to Final caller.
To Malam Adam, muna jin ka. Eh, muna jin ka, Malam Adam Mustapha.
Ina da ke fatan alheri da Mr. Fuad.
Godiya muke.
Muna godiya, muna godiya.
Barka ka dai.
Muna godiya.
Ya haƙuri malam, ya dawa malam. A ci gaba da haƙuri fa malam.
Wallahi duka suna nan. A'a, haƙuri ya zama dole. Ai bai haƙuri ka abin da ya kamata kenan. Ai mun gode Allah, mun gode. Amin ya Allah, amin ya Allah.
Wato abin da nake so irin mu ɗalibanka na nesa ire-iren mu su gane malam shine farko a matsayin ka kai malami kuma babanmu, dan ni na san wallahi ka haife ni.
Eh, na'am. Na'am.
Wato a matsayinka na malami wadda kai shekara 30 da sama kana da'awa. Wadda a da'awanka ka fuskanci ƙalubale da dama. Tun lokacin da ake ba social media.
Ba social media sosai kuwa.
Duk sakonka ana dakilewa, ba inda yake tafiya.
Ana dakilewa, ana dakilewa.
Na'am. Har Allah ya kawo zamanin social media da yanzu ko a ɗakinka kana zaune za ka iya magana duniya su ji ka. Dan kuma salon da'awa yanzu ta canju. Da ko da sahabbai ko kuma magabata da dama da wasiku suke aikawa da nesa don su yada kalmar Allah da kuma abin da manzon Allah ya faɗa.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Har ya ga aka samu civilization inda har za su iya rubutu takardu haka akan raddi kamar ko wasu masail da suke so su tattauna, su yi takarda a kansa. To yanzu to zamani ne da ya canju, duka social media nan ya zo ya comprising duk wayannan abubuwan nan, domin ita da'awa ko da makiyinka ne in ya zo yakanka da bindiga yake zuwa wajenka, kila kai ma in kana da bindiga za ka yi refunding masa. So duk wani kalubalen da muke fuskanta a zamaninmu ne yanzu duka social media nan ne. Kuma a matsayin ka malam mai da'awa sama da shekara 30 da wani abu kake da'awan nan, ba kada duk ana so duk wani mai da'awa ya sauƙaƙa kansa. Malam, waɗanda kake magana da su a cikin social media nan suke maka tambaya ko ta ɓangaren masail na
Danwa, danwa, danwa. Yanzu ina confused. Ina confused magana da kake son ka yi gawo. Menene pointin ka?
Na'am?
Menene pointin ka?
To abin da ni nake so na gani malam, ni na san a matsayina kamar ni da nake maganan nan, matsayin da na ɗauki dokta ba ƙaramin mutum ba ne, ba babban malami ne a wajenmu, ya cancanci a girmama shi, amma duk da haka ta ɓangaren dawa ya kaskantar da kansa ya zo yana koyar da mu kuma don mutane su fahimta.
Gaskiya ne.
To dalilin fahimtar nan shine har ga wasu ko ta fannin mu'amala na life haka ba wasu ba a sane sa ba ne, amma don saboda addini ɗaukakan kalman Allah zai zo ya zauna da yaro ƙarami da babba da tsoho duk su kira sa, da jahili da mai ilimi kowa ya kira sa.
Gaskiya ne, haka ma manzo Allah yayi.
Gaskiya ne.
Malami da yake ganin Duk wani malami da yake ganin kansa shi Ahlus sunna, abun yanzu ta canju, da a zage ka da a faɗi wani mummunan magana a kanka, ya kamata ba zama za ka yi a falonka ko wajen tafsiri ko wajen abu da kamar yadda
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka avail kanka to al'umma.
kake malami
Masha Allah.
Kuma social media nan su rungumi wannan duk abun bakin cikin nan duk da dai dan Allah suke yi.
Kai, dan wa mun gode maka ƙwarai.
Mr. Fuadu, Allah saka da alheri.
Na'am.
Malam Adam, Allah saka.
Mun gode maka dan wa.
Wato kana ji?
Na'am, doctor.
Maganar sana ya tuna min wata magana. Akwai wani ɗalibi na ana ce masa Sani Masa, yana da rai.
Wadda jiya ma mun yi magana da shi, a Bauchi yake. Yana sana'ar motoci ne, yakan je Kwatano, so kusan duk motoci na ma da na saya a wurinsa na kan saya. Duk motoci na a wurinsa nake saya, shi yake kawo. Akwai babansa ya rasu, ina jin baban nan ya kai over 100 years kafin ya rasu. To sai wata rana sai ya ɗauke ni, ya ce mu je in gaida baban. Yau magana da nake maka akalla ya kai kaman zai kai 15 years muka je wajen baban nan. To kafin mu je, dama baban nan ya ɗan jijji kaset ɗina na karatu, an kai masa yaji. To radda muka je muka gaishe shi, sai ya ce, "Kai ne Malam Idris?" Na ce, "Ni ne." "Kai ne?" "Eh." Sai ce mun ce, "To kaga karantarwa nan da kake yi, in dai baka canja ba, karatunka nan sai ya game duniya." Kai, ina jin maganan na, ina jin fa ya kai shekara 20 ne fa yanzu da wani abu fa. A lokacin fa ba wayan hannu ma fa.
Wow, long time ago.
Kaga ya kai 20 years, ya kai 20 years mu dai a Najeriya kafin.
Ya fi.
Ya fi? Anya.
Ya fi.
Wayan hannu ya wuce 20 years?
Ya fi, domin Wannan lokacin da kake maganan nan, wato wani da wani daga shugaban kasa da wani babban wani.
Anya, abu dai ku dai. Ka san mu ta zo mana da Yawa, very few people suke da shi, ba kowa yake da shi ba. To lokacin ba ma waya, sai yake ce da'awankan nan sai ta game duniya. Ka san ni ban fahimci abun ba, da ni da ɗansa yana ji na yanzu, na ce masa, ta game duniya ta ina? Ta yaya za ta je duniya? Ta yaya? In rediyo muke da shi bai fita Bauchi, in na Najeriya ne ma bai fita Najeriya, ba mu da wani gidan rediyo da ashe Allah da ikonsa social media da ya zo. To zuwan social media ɗin nan yanzu yake tuna mu maganan bawan Allah can. Kai ka ji kamar an masa wahayi, kamar an masa wahayi. Lokacin na kasa gane abun, na kasa gane fassarar da yake nufi cewa karantar wannan sai ya yaɗe ya gama duniya ko ina ana ji. Wallahi lokacin ba social media. Sai da bayan ya fito sai dan yake ce mini, "Malam, ka ga maganan babana ko? Ka gani ko yanzu ko? Gashi yanzu kana karatu duk duniya ana ji. Ka gani ko? Ka gani ko? Ka ga Allah ko?" To sai sa wannan magana Malam Adam Mustapha nan da yake yi, haka ne yanzu bai kamata malami ya kange kansa a masallacinsa ko a karansa don yana tsoron zagi ko wulakanci. A'a, in dai da ka yi aiki ma addini ne, dole a zage ka. Aka zagi annabawa, aka daki annabawa, su ma aka kashe su. To kaga tsoron zagi, tsoron cin mutunci kar ya hana mai karantarwa ya faɗi gaskiya.
Haka ne.
Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine gaskiyar magana. Haka Malam Adam Musa ba, Allah saka maka da alheri. Wannan ne ka ƙarfafa mun gwiwa ne.
Amin.
Yawa, mun gode Mr. Fadu.
Doctor, shikenan yanzu mun samu episode number 10. Yanzu kai muna magana ta ƙarshe musallama insha Allah.
Sai da mi.
Na'am.
Gobe da mi darasi ne akan abubuwan da yake kawo rarraba musulmi. Shine topic din mu.
Allah kai mu gobe lafiya. Episode number 11.
Na gode.
Mun gode ma.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ta mu gobe lafiya.
Amin, amin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai gobe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, ya deliver episode number 11. Gobe in Allah ya kai mu, ya deliver episode number 10. Number 10 ke ga. Gobe in Allah ya kai mu za mu kawo muku episode 11, episode na 11. In Allah ya da gobe za yi wannan shiri na on Cable FM in an buga ƙarfe 1 da ƙarfe 10 da 11:30 agogo na Nigeria, agogon Ghana da GMT ƙarfe 10:30 live on Cable FM, 10:30, agogo na Ghana kenan GMT, 11:30 agogo na Nigeria on Cable FM. Until wannan lokaci, suna na Fuad Umar, na hope dukan ku have good night. Ina ce muku salam.